Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Alhamis, 14 ga watan Disamba na shekarar 2023 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 1 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara shekarar 1445. Ga labaran duniya da rahotanni, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Alƙaluma sun bayyana cewa an sami ƙaruwar talauci da fatara zuwa kashi 46 a faɗin ƙasar nan. Hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta ce ba laifi ba ne yi wa jami'anta bidiyo idan suna bakin aiki. Idan muka keta ɓangaren rahotanni, gwamnan Uba Sani na jihar Kaduna ya yaba wa al'umman ƙasar nan da jagorori kan nuna kulawa a harin Tudun Biri. Can kuwa a labaran wajen Najeriya, mutane 18,787 ne Isra'ila ta kashe kuma kusan mutane 51,000 suka jikkata a Hamas. Idan muka koma ɓangaren wasanni, za ku ji cewa Arsenal da Manchester City ne za su ci gaba da wakiltar Ingila a gasar Champions League da ake fafatawa. To masu kallon mutane kenan, sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Suna na Aisha Abdullahi. Yayin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da ciwo bashi domin gudanar da ayyukanta, masana sun ce lamarin tarko ne ga makomar tattalin arziki a faɗin ƙasar nan. Kuma ƙungiyoyin ƙwadago sun bayyana damuwa kan yawan bashin, wanda suka ce ya kamata a ɗauki mataki a kai. Matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ci gaba da ciwo bashi domin gudanar da ayyukanta na ƙara haifar da shakku a tsakanin masana tattalin arziki da sauran masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar nan. Yanzu haka dai bashin da ake kan ƙasar nan ya zarce dala tiriliyan 87, kamar yadda ofishin kula da bashin Najeriya ya sanar tun da farko. Wannan da ƙididdiga ce ta zangon ƙarshe na wannan shekara, kuma hakan na nuna cewa an sami ƙarin fiye da kashi 75 na jimillar bashin da ake bin ƙasar nan tun a watan Maris ɗin wannan shekarar. Wannan ya sa ƙwararru a fannin tattalin arziki kamar su Dr. Ismail Ancau na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta gwamnatin tarayya da ke jihar Kaduna yake ganin an kai makura a ɓangaren cin bashi a faɗin ƙasar nan. Wani rahoto daga Bankin Duniya ya bayyana cewa yawan mutane da ake cikin ƙangin talauci da fatara a faɗin ƙasar nan ya ƙaru daga kashi 40 a shekarar 2018 zuwa kashi 46 a wannan shekarar ta 2023 da muke a ciki. Wannan na cikin abubuwan da ke ƙunshe a sabon rahoton, wanda babban jami'in banki mai kula da tattalin arzikin ƙasar nan Alex Hunt ya gabatar a lokacin fitar sabon rahoton a ci gaban da Najeriya ta samu a wannan shekarar ta 2023 can a babban birnin tarayya Abuja. Sai dai rahoton ya ce sauye-sauyen da gwamnatin tarayya ta kawo zai iya rage yawan mutanen da ke faɗa cikin ƙangin talauci a shekaru masu zuwa. Ko da yake dai lamarin zai ɗauki dogon lokaci a cewar sa. Amma yanzu rahoton ya ce hauhawar farashi na kayan masarufi da tafiyar hawainiya na lamarin ci gaban ƙasar nan na ci gaba da ingiza mutane cikin ƙangin talaucin. Lamarin da ya sanya aka samu ƙarin mutum miliyan 24 da suka faɗa ƙangin talauci a tsakanin shekarar 2018 zuwa nan shekarar ta 2023 da muke a ciki. Rahoton ya ce tun a shekarar 2018 mutanen da ke fama da talauci ya tsaya ne a kan miliyan 79, amma a wannan shekarar ta 2023 ya haura zuwa miliyan 104. A cikin biranen ƙasar nan yawan talakawa ya ƙaru daga miliyan 13 zuwa miliyan 20, yayin da matalauta a ɓangaren karkara ya ƙaru daga miliyan 67 zuwa miliyan 84 a faɗin ƙasar nan. Hukumar 'yan sanda ta ce al'umman ƙasar nan na da damar ɗaukan bidiyo da hoton 'yan sanda a lokacin da suke bakin aiki a kan titina. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa Muyiwa Adejobi ne ke bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, wanda aka sani da Twitter kafin yanzu, a yau Alhamis. Adejobi ya bayar da martani ne kan saƙon da wani mai amfani da Twitter ya wallafa cewar wani ɗan sanda ya ci shi taron naira 10,000 saboda bidiyon da ya ɗauka lokacin suna bakin bincike a lokacin da aka bincike shi. Kakakin rundunar ya ce ba laifi ba ne a ɗauko hoto ko bidiyo na 'yan sanda a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Ya ƙara da cewa rundunar ta sha gaya mutane cewa babu laifi ɗaukan bidiyo da hoto idan ana bakin aiki ga jami'an 'yan sanda. Mr. Adejobi ya ce dukkan wanda 'yan sanda suka ci zarafinsa saboda ya ɗauke su hoto ko bidiyo yana da damar gabatar da rahoto a ofishin 'yan sanda da ke kusa da su. Cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Adejobi ya ce ya kamata kowane ɗan sanda ya sani cewa a hukumance ba laifi ba ne a ɗauke shi bidiyo ko hoto a lokacin da yake gabatar da aiki. To madalla, barkamu da dawowa. Idan muka koma a ɓangaren rahotanni, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya wa al'umman ƙasar nan da jagorori kan kulawa da nuna alhini a dukkan mataki tun bayan faruwar ibtila'in harin bam.
Wanda sojoji suka kai bisa kuskure a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, wanda ya sanadiyar rayuka da jikkata gwammai. A bayyana haka ne a lokacin da yake karɓar baƙuncin tsohon gwamnan jihar kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Malam Namadi Sambo. Wakilinmu daga fadar gwamnati Shaib Abdullahi ya aiko mana da cikakken rahoton. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani wuni yayi yana karɓar baƙi a fadar mulkinsa ta Sakashim. Da farko gwamna Uba Sani ya fara da karɓar baƙuncin ƙungiyar dattawan jihar Kaduna. Daga bisani ya karɓi baƙuncin gamayyar ƙungiyar ƙwadago NLC da TUC. Bayan kammala da su, shugaban ya sake karɓar baƙuncin ƙungiya mai kishin kudancin jihar Kaduna SCAPO. Har ila yau mai girma Sanata Uba Sani ya sake karɓar baƙuncin tsohon gwamnan jihar kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Malam Namadi Sambo da mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmed Nuhu Bamalli. Dukkan jerin ziyarce-ziyarcen da manyan baƙin suka kawo sun kawo ne don jajintawa al'ummar jihar Kaduna, musamman mutanen Tudun Biri.
From the moment the incident happened, Nigerians across the country
Tun daga faruwar wannan ibtila'in, al'ummar ƙasar nan sun nuna damuwa da kulawa da alhini da dukkan goyon baya, kuma a gare ni na samu gamsuwa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Malam Namadi Sambo ya yaba wa gwamnan jihar Kaduna kan irin jajircewarsa.
That these incidents have occurred severally.
Irin wannan ibtila'in ya saba faruwa, to amma muna fatan wannan ya zamo na ƙarshe. Sanata Uba Sani ya ba mu tabbacin cewa za a kafa nagartaccen kwamiti don gudanar da sahihin bincike.
A high level independent investigation committee will be set up.
Da ƙarshe Sanata Uba Sani ya sha yabo kan jajircewa da nagartar da ya nuna na ƙwarewar shugabanci. Daga fadar gwamnatin jihar Kaduna, Shaib Abdullahi, Demokuraɗiyya TV. To madalla, an gaida Shaib Abdullahi. Idan muka koma labaran wajen Najeriya, ma'aikatar lafiya a Hamas da ke Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun kashe ƙarin mutum 179 a raran da suka kai a cikin wata guda. Hakan ya sa adadin mutanen da suka mutu tun farkon yaƙin tsakanin Isra'ila da Hamas ya kai akalla 18,787, inda kusan mutum 51,000 suka jikkata, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta bayyana ta Hamas ɗin. Isra'ila dai ta fara kai hare-hare ne a Gaza tun bayan da Hamas ta kai mata hari a ranar 7 ga watan Oktoban wannan shekarar da muke a ciki, inda ta kashe mutum 1,200 tare da yin garkuwa da mutane akalla guda 240. Sai dai an saki wasu daga cikin su a wata yarjejeniyar musayan fursunoni wanda ya gabata a watan da ya gabata, wanda Qatar take shiga tsakani. Duk da matse ƙaimin shiga tsakani don tsagaita wuta wanda ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi, Isra'ila ta ce za ta ci gaba da gabza hare-hare a yankin Gaza. To Allah ya kyauta. Idan muka tsallaka ɓangaren atisaye, ƙungiyoyin Arsenal da Manchester City ne za su ci gaba da wakiltar Ingila a gasar kofin zakarin nahiyar Turai Champions League bayan kammala wasannin rukuni. Tuna aka fara yin wajen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga gasar daga rukunin A, inda ta yi nasara a wasa ɗaya kawai da kuma kunnen doki a wasa ɗaya kawai a dukkan wasannin rukunin. Daga bisani kuma Newcastle ta bi bayanta daga rukunin G bayan da ta yi na ƙarshen tebur da maki 5 da ta yi nasara a wasa ɗaya kawai kuma da kunnen doki a wasanni biyu a dukkan wasanni. Ƙungiyoyin Arsenal ɗin da Manchester City dukkansu ne suke kan gaba a rukuninsu kuma sun tsallaka zuwa mataki na gaba. Masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar mai kanun su. Tuna farkon shirin kun ji cewa alƙalma sun bayyana cewa an sami ƙaruwar talauci da fatara zuwa kashi 48 a faɗin ƙasar nan. Hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta ce ba laifi ba ne a yi wa jami'an su bidiyo da hotuna a lokacin da suke bakin aiki. Da muka tsallaka ɓangaren rahotanni, tuni kun ji cewa gwamna Uba Sani ya yaba wa al'ummar ƙasar nan da jagorori kan nuna kula a harin Tudun Biri. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, tuni kun ji cewa mutane 18,787 ne Isra'ila ta kashe kuma kusan mutum 51,000 suka jikkata a Hamas. Da muka tsallaka ɓangaren atisaye, kun ji cewa Arsenal da Manchester City ne za su ci gaba da wakiltar Ingila a fafatar da ake a gasar zakarun Turai Champions League. Za ku iya bibiye mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku samu aikuna salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Gaddafi Yakubu ne sada da ku. Shahab Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga Demokuraɗiyya TV.